Majalisar Dattawan Najeriya ta shirya gabatar da ƙudurin sauya dokar ƙwadago bayan rikicin ƙungiyar PENGASSAN da matatar mai ta Dangote da ya jefa al'umma cikin kunci na ƙarancin man fetur da iskar gas.
Kotu za su je su kai kara akan ba a yi daidai ba, ba wai kawai za su ce sun yanke supply don mai din ba nasu ba, su ma'aikata ne kawai. Saboda haka za mu sake duba dokan a yi masa gyara inda ya kamata. Banda haka sun yi ƙungiya. Shin ƙungiyar nan ina take lokacin da aka ɗauke tallafi kuma an kara kuɗin mai?
Gaba ce da matatar man Dangote ta yi tayin biyan albashin ma'aikatan da ta kora na tsawon shekaru 5, yayin da gwamnatin tarayya ta shiga tsakani don kawo ƙarshen rikicin da ya haifar da yajin aikin PENGASSAN. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta yi kira ga Majalisar Dokokin Najeriya da ta gaggauta amincewa da sauye-sauyen dokokin zaɓe da suka haɗa da zaɓen wuri da na ƙasashen waje kafin babban zaɓen shekarar 2027. A daidai lokacin da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya biya kansulolin da suka yi aiki a zamanin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje haƙƙoƙinsu. Ibsa Bashir Hayatu Jantile ya ce a yanzu ta tabbata gwamnan ya sutale Ganduje a matakin ƙasa irin na siyasa.
Ko dawowa APC gwamna yanzu Abba Kabir Yusuf ya gama da Ganduje, domin ya tafi ƙasa ya ɗebi waɗanda Ganduje ya ba mukamai amma ya hana su hakinsu. Abba idan ma shawara aka ba shi ya take Ganduje a iya siyasa, ya basu can suna ta wani press conference sai su koma APC.
Duk silar jam'iyyar APC da waɗanda suka riƙe mukamai a APC su suka yi sila, duk kansulolin nan ma suka zama kansuloli har yau Allah ya kaddara suke jin haƙoƙinsu yana fitowa na alert, kamar yadda Ganduje ne lokacin da Kwankwaso ya ɗebi ɗalibai burjik ɗin na ya tura su waje bai biya su ba. Ganduje ya zo da yake gwamnati ce ci gaba ne ya biya su haƙoƙinsu ya ci gaba da biya musu karatu.
Jam'iyyar adawa ta Labour Party ta caccaki gwamna Abba Kabir Yusuf kan kiran da ya yi cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauya kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano. Tana mai cewar abin kunya ne da bai dace a matsayinsa na gwamna ya yi waɗancan kalamai ba.
Muna kira da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sauka daga kujerar gwamnan Kano, Stephen Down, kuma i nemi afuwar mutanen Kano.
Idan banda mutanen birni sun raina mu, a ce wai daga birni kawai mutum dan zagaliya zai shiga rediyo yana maganar ko ya zagi Kawu ko ya zagi Kabiru Alhassan. Saboda haka hanya ɗaya da za mu yi maganin rashin kunyar wayannan mutane shine mu fita mu yanki katin zaɓe. Duk abin da Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan suka zo mana da shi ita ce.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Wasu bayanai sun tabbatar da cewar matatan man Dangote ta yi ta yin biyan ma'aikatan da ta kora albashi na tsawon shekara 5 ba tare da buƙatar su yi aiki ba, saboda damuwar da za su iya haifarwa a matatar. Tayin dai wanda aka yi a yayin tattaunawa tsakanin kamfanin matatar man fetur ɗin da kuma jami'an gwamnatin tarayya ya ce Dangote zai baiwa ma'aikatan damar zama a gida ko kuma su ci gaba da ayyukansu a wasu wuraren, amma za su ci gaba da karɓar albashin wata-wata na tsawon shekaru 5 daga matatar Dangote. Jaridar Premium Times ta rawaito cewar wakilan gwamnati a wajen waccan tattaunawa sun nuna damuwarsu game da makudan kuɗaɗen da matatar za ta kashe ba gaira babu dalili. Amma matatar Dangoten ta bayyana gara rungumi kaddarar ɗaukar wannan nauyi, saɓanin barin ma'aikatan da za su iya cin amanar kamfanin. An cimma yarjejeniyan ne bayan wani taron sulhu da gwamnatin tarayya ta gudanar tsakanin ɓangarorin biyu.
Bayan doguwar tattaunawar da aka yi, ɓangarorin sun yanke shawarar cewar haƙƙin ma'aikaci ne ya shiga cikin ƙungiya kamar yadda dokokin Najeriya suka tanada. Don haka ya kamata a mutunta wannan haƙƙi. Taron kuma ya amince cewar mahukunta a rukunin Dangote za su fara shirin sake dawo da ma'aikatan da aka sallama zuwa wasu kamfanoni da ke cikin rukunin Dangote ba tare da sun yi asara ba. Kuma babu wani ma'aikaci da za a ci zarafinsa sakamakon rawar da ya taka har ta kai ga rikici tsakanin Dangote da kuma PENGASSAN. Wannan na zuwa ne a gabar da wasu daga cikin 'yan majalisar dattawa a Najeriya suka bayyana aniyar gabatar da ƙuduri domin sake duba dokar kwadago a ƙasar nan bayan wancan rikici tsakanin ƙungiyar PENGASSAN da kuma matatar Dangote. Sanata Ali Muhammad Ndume daga jihar Borno ya ce duk da samun maslaha, rikicin ya jefa 'yan Najeriya cikin wahala, don haka dole a yi gyara a waccan doka. Ya ce matatar Dangote kamfani ne mai zaman kansa, kuma PENGASSAN ya kamata ta je kotu idan tana ganin an tauye haƙƙinta maimakon tafiya yajin aiki.
Maganan rikici da yake tafiya tsakanin mutanen ƙungiyar da ake kira PENGASSAN da kuma Dangote akan maganan ma'aikata 800 da ya sallame su, kuma yana da dalilansa. To amma alhamdulillah, na ji an samu maslaha a tsakaninsu, sun janye yajin aiki ɗin. Amma ni matsayina da kuma matsayin mutane da yawa da na yi magana da su a kai shine su 'yan PENGASSAN ɗin da suke wannan abubuwan da suke ɗin sun zo suna so su wuce iyaka. Me wuce iyaka shine sun shiga haƙƙin ɗan Najeriya, talakan Najeriya, don Allah kaɗai ya san wahalan da mutane suka sha a cikin kwanaki kaɗan da suka yi yajin aiki ɗin nan. Farashin mai ma a gidan mai ya tashi daga 800 da wani abu ba lita ya je 900. To kaga wannan an ci zarafin 'yan Najeriya kusan miliyan 200 da wani abu, don su wanda suke kalila ban san yawansu ba, amma ban tsammanin sun kai ko miliyan 1 a cikin miliyan 200. Doka ne ya kafa suka ce kamata ya yi dama in dai ma suna gani kamar cewa Dangote Refinery ta toya hakkin direbobi ko wayanda aka sallame su din, kotu za su je su kai kara akan ba a yi daidai ba, ba wai kawai za su ce sun yanke supply don mai din ba nasu ba, su ma'aikata ne kawai, interest na ma'aikata ne ya affecting. Banda haka private ne fa shi Dangote. A yanzu akwai private universities a Nigeria, ka ji su suna da wani union? Babu. Akwai private hospitals a Nigeria, ka ji suna da wani union? Akwai malaman secondary na private, kuma kuɗin da ake cada na makaranta daban-daban daban yake, sai wanda kaga kake so ko zaka iya shine zaka je ka biya. To yanzu Nigerian Union of Teachers sai su zo su ce a'a, kuɗin makarantar da wannan private secondary school yake caji ya yawa. Ba yin haka. Saboda haka tun da shi har ya yi da zuciya ya je ya yi ƙoƙari, biliyan ba ɗaya ba, ba biyu ba na dola, biliyan 20 ya sa ya yi investing sa a nan, kuma wani daga waje zai zo ya gaya maka cewa ga yadda za ka yi wannan ɗin. Gaskiya sun wuce gona da iri, musamman abu ne ya shafi talakan Najeriya.
To a matsayin ku na 'yan majalisa, ko wannan takaddama da aka samu zai iya sa a ƙara sauya waɗansu dokoki da suke kula da harkan kwadago?
Eh, tabbas, ni kam na sa ma a duba mun yadda zai zamanto ba a cutar da su kuma ba su yi amfani da daman da aka ba su bisa law ɗin kamar yadda suka yi yanzu, sun ci zarafin talakawa ne har da ni kaina. Saboda haka za mu sake duba dokan a yi masa gyara inda ya kamata. Banda haka sun yi ƙungiya. Shin ƙungiyar nan ina take lokacin da aka ɗauke tallafi kuma an kara kuɗin mai? Ina suke lokacin da refinery ɗin nan duka ba sa aiki kuma an kashe makundan kuɗi wanda ba a yi bincike ba? Ni zan kawo kuduri ai cewa su kuɗaɗen da ma suke karɓa a wajen su ma'aikatansu da suke cewa suna protecting interest.
Wato su kansu ƙungiyar ma kenan.
Su ƙungiyar ya buƙaci a bincike su, nawa suka samu, me suka yi da shi. Muna da damar haka kuma yana zuwa.
Sanata Ali Muhammad Indimi kenan cikin wata tattaunawa da ya da sashen Hausa na BBC. Gaba ce da ake tunkarar zaɓen shekarar 2027, inda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta yi kira ga Majalisar Dokokin Najeriya da ta gaggauta amincewa da sabbin sauye-sauyen dokokin zaɓe domin inganta tsarin demokuraɗiyya gabanin zaɓen shekarar 2027.
Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan a wata ganawa da tawagar sa ido kan zaɓe na Tarayyar Turai ƙarƙashin jagorancin Barry Andrews, wanda ya shugabanci sa ido a babban zaɓen shekarar 2023. A farkon shekarar nan ne dai INEC ta aike wa Majalisar Dokokin Tarayya sauye-sauye da suka hada da zaɓen wuri da kuma zaɓe ga 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje, sai kuma gyara amfani da katin zaɓe na dindindin da kuma baiwa INEC damar naɗa shugabannin zaɓe na jihohi da samar da hukumomin sasanta rikicin zaɓe. Farfesa Yakubu ya jaddada cewar amincewa da sabbin dokokin cikin lokaci zai baiwa hukumar damar tsara shirye-shirye yadda ya kamata kafin babban zaɓe mai zuwa. Ya ce hukumar ta yi nazari kan dukkanin shawarwarin da EU guda takwas da suka shafi INEC kai tsaye a rahotanninsu na zaɓen shekarar 2023, inda ta riga ta ɗauki matakai kan waɗanda suka buƙaci wannan gyara a cikin gida. Shugaban hukumar INEC ɗin ya ƙara da cewar shawarwarin masu sa ido na EU da sauran ƙungiyoyi na daga cikin muhimman abubuwan da aka yi la'akari da su a nazarin bayan zaɓen shekarar 2023, kuma hukumar tana jiran kammala sauye-sauyen da majalisar ke yi gabanin amincewa. Lamari ne na zaɓe inda tuni wasu daga cikin 'yan siyasar ke tarika na ƙarƙashin ƙasa wanda zai taimaka wajen haɗa kan 'ya'yan jam'iyya da nufin tunkarar 2027. Ko da a nan Kano dai, musamman a yankin Kano ta Kudu, mun ji yadda SLA Baban Tati Ikon Allah, hadimi a gidan siyasar Sanata Kawu Sumaila, ke jawabi yayin karɓar bakuncin shugabannin ƙungiyar APC Murya Ɗaya na yankin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, inda ya ce a yanzu sun shirya tsaf don tabbatar da wakilansu a tarayya Honorable Kabiru Alhassan Rurum da kuma Sanata Kawu Sumaila sun haɗa kai don kawo wa yankin kudancin Kano ci gaba.
Farko ina so ku sani cewa da mai girma Kawu Sumaila da tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Kano Kabiru Alhassan Rurum, Hassan ne da Usaini. Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan Rurum ɗan Juma ne da ɗan Jummai. Kuma ina ƙara yaba muku bisa wannan ƙoƙari da kuka yi, kuka sauka ƙasa kuke fito da mutane domin goyon bayan 'ya'yanmu 'yan halak 'yan kudancin Kano. Kuma wannan abu da kuke yi na aiki a ƙasa da a fito da matasanmu su yanki katin zaɓe da mu dunkule waje ɗaya mu haɗe ƙuri'ar mu sai abin da Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan da suka ce. Wannan shine zai nuna mu 'yan kudancin Kano 'yan halak ne. Kuma 'yan kudancin Kano a shirye muke don kare martaba da mutuncinmu da darajar mu. Babu dalilin da mu mutanen kudancin Kano za mu zaɓi Kawu Sumaila, mu zaɓi Kabiru Alhassan Rurum, amma saboda raini, saboda cin mutunci, saboda kallon ajawalinmu ba a bakin komai ba, kawai 'yan birni su ringa tafiya suna zage-zage suna kar mu ƙara zaɓar mu. Raini ba da mutanen birni suna kallon mu mu mutanen ƙauye a matsayin wasu irin shagirgirbau. A ce wai mutum ne kawai zai fito daga Tarauni ko daga Gwale ko daga Nasara, saboda tsabagen rashin kunya ya ce kar a zaɓi Kabiru Alhassan ko ya ce kar a zaɓi Kawu Sumaila. Saboda haka wannan aiki da kuke aiki ne da irinsa dama muka rasa a kudancin Kano. Lokaci yayi da ya kamata 'yan kudancin Kano mu fito mu nuna mu ma 'ya'ya ne. Daga cin zaɓen nan zuwa yau, Kabiru da Kawu sun dunkule waje ɗaya. Solar street sun nemo mana kusan 5,000 daga Abuja. Ga ana ta sassaka ta. Rijiyar nan ta noman rani, an zo an haƙa rijiya kusan guda 5,000 a faɗin kudancin. Kuma muna da injin ma a ƙasa da za mu ba manoma 5,000 a faɗin kudancin. Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan sun nemo tituna da za a ringa fito da amfanin gona a faɗin kudancin Kano, ya kusa titi guda 30. Wasu an yi, wasu ana yi, wasu za a zo a yi nan gaba. Ayyukan nan na zaizayar ƙasa, Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan sun dunkule waje ɗaya. Yanzu nan haka ana yin aikin zaizayar ƙasa kusan local government tara a faɗin kudancin Kano. Saboda haka yanzu ɗin nan muna da shiri a ƙasa wanda in Allah ya da sama da mace 3,000 za ta sami keken ɗinki a kudancin.
To yanzu idan banda mutanen birni sun raina mu, sun raina mana wayo, a ce wai daga birni kawai mutum dan jagaliya zai shiga rediyo yana maganar ko ya zagi Kawu ko ya zagi Kabiru Alhassan. Saboda haka hanya ɗaya da za mu yi maganin rashin kunyar wayannan mutane shine mu fita mu yanki katin zaɓe, mu dunkule waje ɗaya, duk abin da Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan suka zo mana da shi ita ce magana.
SLA Baban Tatu ikon Allah kenan, hadimi a gidan siyasar Kawu Sumaila na jam'iyyar APC. Da wannan ku zo mu je ga matakin gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da ya ɗauka na biyan tsoffin kansiloli da suka yi aiki zamanin tsohon gwamnan Kano Ganduje haƙoƙinsu na kammala aiki. An bayyana cewar kimanin naira biliyan 5 da miliyan 600 ne aka biya kansiloli a taron da aka yi a Coronation Hall da ke fadar gwamnatin Kano. Wannan biyan bashi, wasu na ganin gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗauki mataki na siyasa da zai sutale da kuma binne tsarin siyasar Gandujiya tun daga tushe, kamar yadda Ibsa Bashir Hati Jantile ya zo da waɗannan kalamai.
To gashi mai girma gwamna Abba Kabir ya suna masa cewa shi a siyasa ma bai san komai ba. Dalili shine yanzu mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi approving ɗin biliyan 15 da miliyan 600, 15.6 biliyan naira, za a biya mu sama da mutum 3,000. Kuma duk sama da mutum 3,000 ɗin nan appointees ɗin Ganduje ne, yan APC ne, yaran Ganduje ne. Shi ya naɗa su mukamai, amma iki biyan su hakkin su, ita fi ita sha'aninsa da shagalinsa da wanda yake so da shi da 'ya'yansa. Ga mai girma gwamna ya yi approving, ya ce a biya su, kuma kuɗin nan ya kama da wanda suke bin kuɗi tun daga 2014 zuwa 2024, shekara 10. Babu ɗan Kwankwasiya ko ɗaya a ciki, babu ɗan NNPP ko ɗaya a ciki, babu ɗan uwan Kwankwasa, babu ɗan uwan Abba. Zallansa ga baki ɗaya mutanen Ganduje ne, yaransa ne, shi ya naɗa su, amma ya ƙi biyan su hakinsu, ya je yana ta sha'ani. Yanzu ya zo sai ya sa wannan group a basu kuɗi su je su yi press conference, wai ba su Kwankwasa shigo, sai a je a gaya wayan nan ba a so Kwankwasa shigo APC. Wane ne ya kai Ganduje APC? Kwankwasa ne. Kuma har yanzu ina faɗa, shi Ganduje har yanzu bai san wane ne Tinubu ba. Shi Tinubu ba ruwansa da kwaye da kake da shi, wa zai taimake san da yake buƙatar taimako. Taimakon da Kwankwasa zai wa Tinubu a Kano tsakaninsa da Ganduje kamar sama da ƙasa ne. Sau 100,000 abin da Kwankwasa zai mara yanzu Ganduje ba zai iya masa ba. Mutumin da yake da gwamnati aka ƙwace, mutumin da zai ɗan takara aka ƙwace, aka juya gwamnati kashi 95 aka ƙwace ta, da mutumin da ko ba shi da kansila. Ko dawowa APC gwamna yanzu Abba Kabir Yusuf ya gama da Ganduje, domin ya tafi ƙasa, ya tafi grassroots, ya ɗebi waɗanda Ganduje ya ba mukamai amma ya hana su hakinsu. Yanzu gashi Abba ya ba su. Wannan shine siyasa, wannan shine imani, wannan shine kula. Abinda ake kira dama a siyasa demokradiyya shine duk wanda ya cancanta hakinsa a bashi. Ganduje ya hana yaran da inaɗa 'yan jam'iyyarsa APC hakinsu. Mai girma gwamna Abba Kabir ya zo ya ce a biya su biliyan 15 da miliyan 600. Alhaji, ka sa wa'annan kuɗin a tattalin arzikin Kano ƙaramin abu ne? Abba idan ma shawara aka bashi ya take Ganduje iya siyasa, ya basu can suna ta wani press conference sai su koma APC. Ya za a yi ma ka gaya wai Tinubu kada mutumin da yake da gwamnati da gwamna da komai kai ya koma jam'iyyar za ka hana shi, bayan kai da gwamna da komai a ƙwace a hannunka? Allah ya sani. Shi sa ake son shugabanci a samu ɗan mutane wanda aka san iyayensa, wanda isan me ike yi, wanda da ike da wanda za a ce yayi yayi, ya bari ya bari. Ko yanzu Abba ya furubin tarbiyyar gidan da ya fito ya nuna shi ɗan gidan ne, domin ga wasu wanda suke da haƙƙi sama da mutum 3,000, kuma wanda yake gaba da shi a siyasance yaransa ne Ganduje. Gandujen ya hana sakin su, ya zo ya biya sakin su. Mai girma gwamna ya yi abin jinjinawa, kuma na tabbatar wannan ma sai ya doki yan Abuja. Ita fa gaskiya ɗaya ce.
Gabar da Ibsa Bashir Hayatu Jantile ke ganin Papa Lolo ake yi wa siyasar Ganduje a tsarin nan da ake tafiya a kai, ta sanya ahalin siyasar APC suka bayyana tare da bayyana cewar babu wanda za a jinjinawa sama da jami'an gwamnatin Ganduje. Sakamakon su ne suka naɗa waɗancan kansuloli wanda a yanzu gwamna Abba ya biya su haƙoƙinsu a tsari na tafi da ɗorewa a sabga ta siyasa, kamar yadda Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, hadimi a gidan Sanata Barau I Jibrin, ke waɗannan kalamai.
Mun ji daɗi ƙwarai, kuma wallahi wannan kansiloli da Allah ya kwatan musu haƙƙinsu a hannun gwamnatin nan, addu'ar da muke tai musu ci, domin wannan tsari tsari ne wanda mun san cewa mutane suna cikin yanayi, kuma dole ne ka yi murna idan ɗan uwanka ya samu abu.
Amma a tsari irin na gwamnati nan da ta zo ta durƙusar da kowa, yau addu'a Allah ya kama ta, take fito da haƙƙin kansiloli wanda Ganduje ya yi silar naɗa su a matsayin kansiloli a jihar Kano, wanda duk da Ganduje bai silar saka su a kansiloli ba, wasu Abdullahi Abbas ya yi sila, wasu Barau Jibrin ya yi sila, wasu Murtala Sule Garo ya yi sila, wasu AA Zaura ya yi sila, wasu Alhassan Ado Doguwa ya yi sila, wasu Injiniya Sani Bala Tsanyawa ya yi sila, wasu wane ya yi sila, wane ya yi sila. Duk silar jam'iyyar APC da waɗanda suka riƙe mukamai a APC su suka yi sila, duk kansilolin nan ma suka zama kansiloli. Har yau Allah ya kaddara suke jin haƙoƙinsu yana fitowa na alat, kamar yadda Ganduje ne lokacin da Kwankwaso ya ɗebi ɗalibai burjik ɗin na ya tura su waje bai biya su ba. Ganduje ya zo, da yake gwamnati ce ci gaba ne, ya biya su haƙoƙinsu, ya ci gaba da biya musu karatu. Don haka muke jinjina wa gwamnatin Ganduje da duk wayannan jagorori namu irin su Sanata Barau da su Murtala da suka yi wannan sila ta samun alherin nan na kansiloli a wannan gwamnati. Ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu gode kuma mu jinjina wa Allah da ya tabbatar kansilolin nan. Mu mun san irin tattauna da muke, alfarma Annabi Muhammadu, lokaci zai zo ba wata jam'iyya da za su zaɓa irin jam'iyyarsu ta APC.
Comrade Adamu Abdullahi Karkasara kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar APC jihar Kano. To don nan mu je ga wasu kalamai da jagoran hamayya na Kano kuma sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Labour Party, Honorable Aminu Muhammad Adam, inda ya ce abin kunya ne ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya fito yana kira ga shugaban ƙasa don sauya kwamishinan 'yan sandan jihar Kano. Aminu Muhammad Adam ya ce wannan magana ta nuna raunin shugabanci, inda ya ce ya kamata gwamna Abba Kabir Yusuf ya gaggauta sauka daga kan kujerar gwamnan jihar Kano bisa waɗannan dalilai da ya zayyana.
Muna kira da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sauka daga kujerar gwamnan Kano, Stephen Down, kuma i nemi afuwar mutanen Kano. Faretin ban girma da ake yi na ranar watan samun yancin kai, mai girma shugaban tarayyar Najeriya saboda dalilan tsaro ya ce ba za a yi ba. Duk gwamnan Najeriya ba inda aka yi. Amma ƙarshe gwamnan Kano izo ya fito ije ya tara mutane aka yi wannan abu. Shi kwamishinan 'yan sanda, mu muta al'ummar Kano suna goyon, suna jin daɗin zama da shi domin ya ba da gudunmawa wajen takalin ɗin abin da shafi harkar tsaro, rashin ɗa'a, harkar da ba kowa ya san an yi wannan, 'yan jarida ne.
Amma idan ka faɗa haka, wasu suna ganin cewar kamar shi gwamna a matsayinsa na ɗan jam'iyyar hamayya, gwamnatin tarayya na amfani da damar wajen cizguna masa, ko kuma tana amfani da damar da take da shi wajen ba da umarni ga shi kwamishinan 'yan sanda don kar a yi wa gwamna abin da ya kamata.
Ba maganar wannan ba ce.
Menene to?
Misali, akwai kwamishinan 'yan sanda CP Salman Dogo Garba ya yi kuka da shi. Akwai CP Gumel ya yi korafi da shi, banda Director SS. Shi kenan sa wannan Ibrahim Adamu Bakori PhD shi ma zo yana kuka da shi. Kaga wannan akwai alamar tambaya.
Idan da akwai alamar tambaya, baka gani shi shugaban kasa a kankin kansa ya wannan dokar cewa shi ba zai wannan fareti ba, amma watakila jihohi su in sun ga dama za su iya yi?
Ai tun da kaga shugaban kasa ya ki yadda ya fito a yi, kasan security report ne ya fita, duk da ni ba spokesperson na shugaban kasa ba ne, zaman doka da oda ake magana, shugaban kasa authority ce. To amma tun da duk yana ta kuka da wa'annan ma'aikatan tsaron, to mu muna roƙon Police Service Commission da Inspector General of Police da mai girma shugaban kasa Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a taimaka sai wa aiwa Al'amin, Commissioner of Police na Kano, ina ganin shi zai masa abin da ike so.
Wane ne kuma Al'amin?
A mutane sun san shi ai, tun da yanzu ya ce wancan, ya ce wancan, nan ya fito yana kuka da CP, sai ga al'ummar Kano kuma sun fito gaba ɗaya suna peaceful demonstration kamar yadda doka ta ba su dama. To kaga wannan shi nuna al'umma suna goyon bayan abin da kwamishinan 'yan sanda yi.
Amma ba siyasa bace ta shiga tsakani, tunda wasu suna ganin watakila waɗancan matasa da suka yi zanga-zangar nan ma ɗaukar nauyin su akai?
Wannan kai ne ka nauyin nasu?
Amma misali in yawanci ai ana ganin siyasa tana taka rawa irin waɗannan.
Videos ɗin da na gani, responsible mutane ne, ba 'yan jagaliya ba ne. To kaga tun daga abin da ya faru, shi ga maganganu na raɗin kansa, san ransa, biyan bukatarsa a matsayinsa na gwamna. Su kuma al'ummar da ake shugabanta sun yi da abin da CP Ibrahim Adamu Bakori PhD yake. To kaga gwamna kamata ya sauka ya nemi afuwan mutanen Kano.
Kamar ya zai sauka kuma ya nemi afuwa?
To ai shugabanci ne na siyasa, ba mulukiya ake ba. Ai ko a lokacin mulkin soja ai akwai Supreme Military Council, ba kawai shugaban kasa ne zai ɗirki shayi ce kaza kaza ba.
Amma misali ba zaɓa su aka yi ba, kuma kawai sai ya sauka ba tare da su al'umma sun ce ya sauka.
A ka ɗauki Prime Minister na United Kingdom, ina ji Boris Johnson ne, aka zo akan maganar ficewa daga Tarayyar Turai, shi baya goyon baya, al'umma suka zo suna goyon baya, aka yi referendum, jama'a suka rinjaye, saukai.
A Aminu Muhammad Adam kenan, jagoran 'yan hamayya na jam'iyyar Labour Party, wanda da haka za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sami hutun ƙarshen mako lafiya.